أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه.
Wanda yake wannan istighfari da yawa kullum, za a gafarta masa zunubinsa ko da ya gudo daga filin daga. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, aqrabu ma yakunu rabbu min al-abd, mafi kusan lokacin da Allah yake kasancewa ta kusa da bawansa, fi jawfin lailil akhiri, a cikin dare ne, a cikin ƙarshen dare. Fa in istata'ta, in ka samu iko ko ka samu dama, an takuna mimman yadhkurullah, ka kasance daga cikin masu ambaton Allah, fi tilka sa'ati, a wannan lokaci, fakun, to ka kasance. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih, mafi lokacin da bawa ya fi kusa da Allah mahaliccinsa, wa huwa sajidun, lokacin da ya sujjada. Fa aksiru du'a, ku yawaita yin addu'a a lokacin da kuka yi sujjada. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, innahu la yughanu ala qalbi, lalle akan rufi akan zuciyata. Wa inni la astaghfirullah fil yawmi mi'ata marra, haƙiƙa na kasance nakan nemi gafarar Allah fiye da sau 100 a rana. Fadlu tasbihi wat tahmid wat tahlil wat takbir, falalan yawan subhanallah da falalan yawan faɗar alhamdulillah da falalan yawan faɗar la ilaha illallah da kuma falalan yawan faɗan Allahu akbar. Qala sallallahu alaihi wasallam, man qala, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya ce
سبحان الله وبحمده.
Ya ce subhanallahi wa bihamdihi fi yaumin mi'ata marra, ya faɗi wannan sau 100 a yini, huttat khatayahu, za a saryar da dukkan laifuffukansa, walau kanat mithla zabadil bahar, ko da ta kai yawan misalin kumfan kogi. Wa ƙala sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, man ƙala, wanda ya ce
لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير.
Wanda ya maimaita wannan ashara mirarin so 10, kana kaman a ataka arba'ata anfusin, ladansa a wajen Allah kamar wanda ya ‘yanta bayi ne guda huɗu, min walad Ismail, daga ‘ya'yan annabi Ismail. Wa ƙala sallallahu alaihi wasallam, kalimatani khafifatani ala lisani, thaqilatani fil mizani, habibatani ila rahmani. Wasu kalmomi guda biyu masu sauƙin faɗa a kan harshe, masu nauyi a cikin al'arshi, waɗanda Allah ta'ala yake so, bawa ya ce, thaqilatani fil mizani, masu nauyi a cikin sikeli ranar alƙiyama, habibatani ilar rahmani, waɗanda Allah ta'ala ya fi son su, shine bawa ya ce,
سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم.
Ce subhanallahi wa bihamdi, ce tsarki ya tabbata ga Allah, wa bihamdihi, da godiyar Allah, subhanallahi al'azim, ce kuma tsarki ya tabbata ga Allah mai girma. Wa ƙala sallallahu alaihi wa sallam, li'an aqula, manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, lalle na ce
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر.
Ya ce na ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar ahabbu ilayya, ya ce faɗan waɗannan kalmomi guda huɗu ya fi soyuwa a gare ni, mimma tala'at alaihi shamsu, fiye da abin da rana ta fito a kansa. Wa ƙala sallallahu alaihi wasallam, a ya ajizu ahadukum an yaksiba kulla yaumin alfa hasanatin? Ya ce yanzu ɗayanku ya gajiya bisa ya tattala wa kansa lada 1000 kullum?
Fasa'alahu sa'ilun, sai wani ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, min julasa'ihi, daga cikin waɗanda suke zaune da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce: Kaifa yaksibu ahaduna alfa hasanatin? Ta ƙaƙa ɗayanmu zai tattala wa kansa lada har 1000? Ƙala, ya ce: Yusabbihu mi'ata tasbihatin, yayi tasbihi 1000, yayi tasbihi 100. Yusabbihu mi'ata tasbihatin, yayi tasbihi so 100. Misali ya ce:
سبحان الله.
Ya ta maimaita wannan har so 100. Fa yuktabu lahu alfu hasanatin, sai a rubuta masa lada 1000, aw yuhattu anhu alfu khati'atin, ko a saryan masa da laifi 1000. Man ƙala, wanda yake cewa:
سبحان الله العظيم وبحمده.
Wanda yake yawan nanata wannan yana cewa: Subhanallahi al'azim wa bihamdi, subhanallahi al'azim wa bihamdi. Wanda yake nanata wannan, gurisan lahu nakhlatun fil janna, za a dasa masa dabiniya a gidan aljanna. Wa qala sallallahu alaihi wasallam: Ya Abdullahi bin Qais, ya kai Abdullahi ɗan Qais, ala adulluka ala kanzin min kunuzil janna, bana nuna maka wata taska ba daga cikin taskokin aljanna? Faƙultu bala ya Rasulallah, sai na ce gaya min ya Rasulallah. Ƙala, sai ce: ƙul, ka dinga cewa:
لا حول ولا قوة إلا بالله.
Ka yawaita Nana ta faɗan la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Wa qala sallallahu alaihi wasallam: ahabbul kalami ila Allah arba'un. Kalmomin da Allah ya fi so ko maganar da Allah ya fi so guda huɗu ce, shine bawa ya dinga cewa:
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر.
Ya ta cewa subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah, walhamdulillah, yabo ya tabbata ga Allah, wala ilaha illallahu, ba wanda ya cancanci bauta da gaskiya sai Allah, wallahu akbar, Allah shine mafi girma. La yadurruka bi ayyihinna bada'ata, da kowace ka fara daga farko ba zai cutar da kai ba. In sai da ka fara cewa Allahu akbar, sannan ka ce la ilaha illallah, sannan ka ce alhamdulillah, sannan ka ce subhanallah, duk wacce ka sa a farko ko a ƙarshe, in dai har ka karanta waɗannan guda huɗun, ba zai cutar da kai ba. Ja'a arabiyun ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wani balaraban ƙauye, wani mazaunin ƙauye ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faƙala, sai ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: Allimni kalaman aquluhu, ka sanar da ni wata magana da zan dinga faɗa. Ƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa: Ƙul, ka ce:
لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا، سبحان الله رب العالمين، لا حول ولا قوة إلا بالله العزيز الحكيم.
Ya ce ka dinga cewa la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, ba wanda ya cancanci bauta da gaskiya sai Allah, wahdahu, shi kaɗai, la sharika lah, ba shi da abokin tarayya, Allahu akbar kabiran, Allah shine mafi girma abin girmamawa, walhamdulillahi kathiran, yabo ya tabbata ga Allah mara iyaka, subhanallahi rabbil alamin, tsarki ya tabbata ga Allah mahaliccin talikai, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, babu ƙarfi babu dabara sai da taimakon Allah, shine mabuwayi mai hikima, illa billahi al-azizil Hakim, face ga Allah mabuwayi mai hikima. Ƙala, sai ya ce: fa ha'ula'i rabbi, waɗannan kalmomi duka Ai yabo ne ga Allah mahaliccina, famali, to ni ina tawa? Ƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa, ƙul, to ka ce,
اللهم اغفر لي وارحمني واهدني وارزقني.
Sai ce ka dinga cewa Allahumma gafirli, Allah ni kuma kai mun gafara, warhamni, Allah ka ji ƙaina, wahadini, Allah ka shirye ni, warzuquni, Allah kai mun arziki. Kanar rajulu iza aslama, idan mutum ya zo ya musulunta, allamahun nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama as-salata, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya koya masa yadda zai sallah. Thumma amarahu an yad'uwa bi ha'ula'il kalimati, sannan ya umarce shi ya dinga yawaita yin addu'a da waɗannan kalmomin yana cewa,
اللهم اغفر لي وارحمني واهدني وعافني وارزقني.
Sai ya dinga yawaita addu'a yana roƙon waɗannan abubuwa guda biyar, yana cewa Allahumma gafirli, Allah ina roƙonka kai min gafara, warhamni, Allah ina roƙonka ka ji ƙaina, wahadini, Allah ina roƙonka ka shirye ni, wa'afini, Allah ina roƙonka ka kiyaye ni ka ban lafiya, warzuquni, Allah ina roƙonka kai min arziki. Inna afdalad du'a'i alhamdulillah wa afdalu dhikri la ilaha illallah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, mafi darajan addu'a ka ce,
الحمد لله.
Mafi falalar zikiri ka ce,
لا إله إلا الله.
Albaqiyatu salihatu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wanzazzun ayyuka na ƙwarai shine bawa ya ce,
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله.
Bawa ya ta maimaita waɗannan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Kaifa kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama yusabbihu? Yaya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake lissafa yawan tasbihin da yake? An Abdullahi bin Amrin radiyallahu anhuma, an ruwaito daga Abdullahi ɗan Amrin, Allah ya ƙara musu yarda, ƙala ya ce, ra'aitun nabiyya sallallahu alaihi wasallam, na ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya aƙidu tasbiha biyaminihi, yana ƙirga tasbihi da ‘yan yatsunsa, yana amfani da ‘yan yatsunsa wajen ƙirga adadin da yake na tasbihi, da ‘yan yatsunsa yake ƙulla abin da yake ƙirgawa na yawan tasbihi. Min anwa'il khairi wal adabil jami'ati, daga cikin nau'ukan alheri da kuma ladubba waɗanda suka tattaro alheri. Iza kana junhul layl, idan dare ya tsala, au amsaitum, ko kuka yammatu, fakuffu sibyanakum, ku kame ‘ya'yanku kakku su suna yawo da tsakar dare ko kuma da yamma. Fa inna shayatina tantashiru hina idin, domin a lokacin shaiɗanu suke barbazuwa a lokacin. Fa iza zahaba sa'atun minan layl, idan wani lokaci na dare yayi nisa, fa khalluhum, ku ƙyale su su yi wasansu. Wa aghliqul abwaba, kuma ku dinga kukkulle ƙofofin gidajenku. Wadhkuru smallah, ku ambaci sunan Allah lokacin da za ku kulle gidajenku. Fa inna shaytana, lalle haƙiƙa shaiɗanu, la yaftahu, lalle haƙiƙa shaiɗan, la yaftahu baban mughlaqan, ba shi da iko ya buɗe ƙofar da aka rufe. Wa auku qirabakum, ku kife ƙoranku da tukwananku. Waskuru smallah, ku ambaci sunan Allah lokacin da za ku kife ƙoranku da tukwananku. Wa khammiru aniyatakum, ku rurrufe bakunan ƙoranku. Wazkuru smallah, ku ambaci sunan Allah. Walau an ta'arudu alaiha shay'an, ko da ku gitta wani abu ne a kansu. Wa atfi'u masabihakum, Ku kuma kashe fitila in za ku kwanta. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Salatin Allah da sallama da albarka a bisa Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa gabaki ɗaya. Wannan shine ƙarshen fassarar wannan littafi na Hisnul Muslim min Azkaril Kitabi was Sunna. Muna fata ya zama mai amfani ga dukkan al'ummar musulmi, ya kuma zama an yi shi saboda Allah. Allah ya sa amfaninsa ya game dukkan al'ummar musulmi. Allah kuma ya ba da lada, ya ba wa mai wannan ya rubuta wannan littafi lada, da wanda ya karanta, da wanda ya fassara, da wanda ya saurara, da wanda ya taimaka wajen yaɗa shi cikin al'ummar musulmi. Kowa Allah ya saka masa da ninkin ba ninkin na alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.